To masha Allah, masu sauraro, barkanmu da zagayowa cikin wannan ɓangare na tattauna da bakwar da muke tare da ita a cikin shirin Duniya Labari. To alhamdulillahi dai shiri ya tafi na wannan baiwar Allah mai cike da burin shiga addinin Musulunci, wanda kuma duk da dai ƙalubalen da take fuskanta daban-daban tun daga lokacin da ta fara sha'awar shiga Musuluncin har yanzu a cikin wannan shiri dai bata riga ta zubar da makamanta ba. Mun ji yadda kusan za a iya cewa a ƙarshe dai duk da gano ta da aka yi tana ƙoƙarin yin addinin Musulunci tun daga lokacin da aka gano ta wato a wannan Islamiyya, daga baya kuma aka zo dai ita da kanta ta ce ta fasa. To daga baya dai mun ji yadda a karo na biyar ta nemi shawarar ƙawarta game da wannan ƙoƙari na shiga addinin Musulunci, a inda suka yanke shawarar su je kotu su kai ƙara. Ta ce sun kai ƙara har ma wato wannan alƙali da suka je gurinsa ya ce ta bashi nambar mahaifinta, wanda kuma a ƙarshe dai an kirawo mahaifin nata. Mahaifin nata da ya zo ya nuna cewar wannan baiwar Allah yana so ne ta girma, ma'ana ta kai shekara 30 ko 30 da wani abu kafin ma ta fara tunanin shiga addinin Musulunci. A inda wannan alƙali dai ya ta ƙoƙari na jan hankalinsa. Ya ce kuma dai a ƙarshe ya lura dai wannan bawan Allah wato mahaifinta yana da taurin kai game da wannan addini da take so ta shiga. Wannan baiwar Allah ta ce daga baya wannan alƙali ya ce mahaifin nata ya tashi ya fita, a inda kuma ya gaya mata cewar lalle fa wannan mahaifi naki to tabbas fa akwai wuya ya amince ki shiga addinin Musulunci, wanda ya gaya mata yadda za ta yi har ma dai ya ba ta nambarsa wato da tunanin dukkan abin da ya faru ta kira shi. To wannan baiwar Allah ta ce bayan sun koma gida ta ta ganin tsangwama daban-daban. Ta ce har ma wannan aboki ga mahaifinta yake gaya mata cewar a to ke da kike so ki zama rabaran sista, ta ya za a yi a ce kuma kin fara tunanin wannan addini, addinin da ba shi ne ya kamata a ce kina yi ba? Domin wannan baiwar Allah ta faɗa mana cewar ita dama tunaninta da take so ta zama wannan rabaran sista saboda irin shigar da suke yi irin na Musulunci ne. Ta ce ta fara tunanin fa ta bar wannan gida, ma'ana dai ta gudu. A inda muka yi mata tambaya akan cewar ta taɓa ganin wanda ya nuna sha'awar zai musulunta ne kuma ya fuskanci ƙalubale. Ta ce eh tana ji, domin dai mahaifinta yana gaya mata wata da ta yi yunƙurin ta shiga Musulunci a ƙarshe kashe ta suka yi. Ta ce wannan abin take tsoro. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato gurin da take gaya mana irin misalan da mahaifinta yake bata. Yanzu kuma za mu ɗora a shiri na shida. Sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim, wanda ni ne nake jagorantar wannan tattaunawa. To barkanki da shigowa shiri na shida a Duniya Labari.
Barka ne.
Kin ce mahaifinki ya fara baki misalai na cewar ai akwai inda suka zauna da wata ta sha'awar shiga Musulunci ga yadda suka yi da ita. Kika ce wannan abin ne yake baki tsoro har ma kike ganin fa ya kamata ki gudu. Mahaifin naki ya ci gaba da baki irin wannan misalan ne?
Eh, suna ɗai ina ga a lokacin da kwankwanto yake ko na daina yi ko ban daina ba a tunanina, saboda me a this time to time haka yana yawan zuwa wurina ya ce min kin dai ji sharuɗɗukan da aka sa ko kaza kaza, kar ki manta, ka aje a kara baki wani abun.
Yana kokwanto.
Na ce mai
Tunda su sun yi believing cewar fa an baki wani abu ne wanda ya gusar da hankalinki.
Eh, rubutu ma suke kira su ce rubutu saboda Wasu kasan akwai wanda za su zauna a makotantaka haka na
To su sun san rubutun ne? Suna yin rubutun allo watakila.
Su kuma a tunaninsu maybe wannan rubutun allon da suke ganin ana yi ko kuma ka san labari, duk da ba lalle ma ya taba ganin rubutun ba, amma shi sun sa wannan a ransu a rubutu aka bani na sha ya juyar min da ƙwaƙwalwa. So da na fara tunanin nan na ce kawai ni tunanin kwarin in gudu. A lokacin da na aka haɗa ni da wannan ƙawata ta haɗa ni da wannan ɗan uwan nasu
wanda yake wani gari can daban.
Wanda yake wani gari can daban. Sai muka yi waya da shi. Da muka yi waya da shi sai ya nuna mun in zan iya tafiya ba komai.
Ya nuna miki haka?
Eh, na ce mai i ba komai, in Allah ya yarda za ki yi haƙuri da duk abin da ya faru, kin san sha'anin rayuwa yau da gobe. Ba iyayenki, dole za ki dinga wayannan tunanukan. Wani lokacin ma har kuka ma za ki, ke za ki iya daurewa a hakan? Na ce in Allah ya yarda, tun da ni wannan tunanin da ma suka samu, kuma har lokacin bayan wannan yarjejeniyar da muka yi na nuna musu a bana son musuluncin. Wallahi ba yarda tsakanina da su still.
Ba yadda gaba ɗaya duk da haka?
Ba yarda duk da hakan, saboda suna tunanin ko zan iya illatar da su haka. Shi yasa zaka ga kawai dai normal abin nan.
Kina ganin kamar ba haka ba?
Gaskiya ina ganin ba ma kamar ba, gaskiya ba haka ba ne ba. Musulmai gaskiya a yanda suka ɗauki Christian, gaskiya ba haka Christian suka ɗauke su ba.
To a wani lokaci kika ce ya ga abin da yake gaya miki, ke ba kya tsoron cewar tun daga yanayin iyayenki idan kika gudu aka samu matsala, wannan gudu din ba a ci nasara ba kuma su gane, kuma a ƙarshe ki ƙara shiga matsala, ba kya ƙwaƙwalwarki ba ta gaya miki irin waɗannan abubuwa?
Gaskiya in na kwanta har bacci daina yi nake, ba na samun bacci in ta tunani da na sa wannan guduwan a rai, har muka yi waya aka yi arrangement ɗin inda zan koma, location, new location ɗin da zan koma.
Sabon waje.
Eh. Da aka gama arrangement ɗin na zo ina tunani ya zan yi idan na zo guduwan nan fa ka a zo fa wani abin ya faru a ganni a kashe ni. To yanzu ya zan yi? Kawai dai na dinga wannan tambayoyin, kawai na bawa Allah, kuma in ma an kashe ni shikenan, in na mutu a musulmai, a musulmi shikenan ai, tunda musulma ce, burina dai ya cika, na mutu a musulunci.
To an gaya miki a lokacin idan mutum ya mutu a musulunci ga inda zai shiga ne?
Tabbas sun gaya mu, wayanda suka musuluntar da ni a lokacin, ai har nake gaya maka suke ce mun wai idan ka musuluntan ba a so kuma ka kara dawowa ruwa saboda tunanin wani ko iyaye ko wani abun. Shi yasa kamun ka musuluntan ma za a gaya maka kaza kaza, a nuna maka.
Kamar sharaɗai na musulunci.
Eh.
Su misali wannan church da wannan makaranta, mu fara ma da wannan church ɗin. Wannan maganar cewar kina so ki musulunta ga abin da ake ta yi, iyayenki sun je wannan church ɗin sun faɗa ne?
Sun je sun faɗa, ai shine ai muka dinga zuwa wannan night vigil ɗin na church ɗin.
Inda kamar za a goge miki ko a wanke miki kwakwalwarki.
Yauwa haka. In na je church ɗin a ta mun kallon menene wayannan su faɗa Eh, ga wata wacce ba ta son mu, kaza kaza mene mene, kina yar Christian kaza.
Ga wata wacce ba ta son mu. Kuma yar malamai, tunda ai ɓangaren musamman mahaifiyarki gidan malamai ne na Kirista.
Ya sosai ma. So irin dai abubuwa haka kawai na yi facing ɗin wannan.
To ya kike musu su game da irin kallon da suke miki?
Kawai ni ban damu da irin duk abin da za su yi, ni ko sai in ma yi ma kaman ma ban gani ba. So duk abin da za su yi.
Tunda ai watakila kina da ƙawaye, tunda a baya kin gaya mana cewar idan zaki je wannan gida inda aka musuluntar da ke, kikan ba da ajiyar Bible ɗinki. Su wa'innan ƙawaye kin ci gaba da zama kusa da su kuma ba tsangwama?
Kuma wannan kawayen a Christian ɗin su kawai irin dai sai an je church ake haɗuwa, sit irin dai haka zai haɗa.
Ba wai ƙawaye ne na har gida ba.
Yauwa, ba na har gida ba, saboda ban mayar da hankali a wannan ba saboda
To amma idan kika je ɗin kina zama kusa da su?
Kawai sai dai in church na je zan je, ka san ai ana uzuri ko fitsari ko wani abin ya kama ka, zaka iya fita daga church. To ni da wannan nake amfani in ban mata Bible, kuma in na gama uzurrukan da zan yi a waje in dawo in ɗauki abuna.
Ki ci gaba da mu'amala ta church.
In ci gaba da yi.
To su amma a irin church ɗin ana yin wasu abubuwa ne wanda watakila ke a wannan lokacin ke kina ganin cewar sun saba wa ke irin ra'ayinki, tunda a baya mun taɓa tattauna da wata ita ma wacce ta fuskanci ƙalubale daga a lokacin da take so ta shiga musulunci, ta ce a cocin ma akwai wasu ɗabi'u da ake nuna wanda ita ba haka take so ba. Ke a naki ɓangaren fa?
A nawa ɓangaren gaskiya abubuwa da yawa su Christian sun san tabbas suna abubuwan da bai kamata ba, irin dai duk da ba duka aka taru aka zama ɗaya ba.
Haka.
Saboda kaga a ko ina ana samun ɓata gari, akwai wanda Eh, zaka ga akwai wanda sun ba da muhimmanci akan addini, wasu kuma oho.
Ko ina ana samu.
Duk da ban sani ba, amma ni akan wannan faston namu kaga
Wanda ya ta gaya miki abin da ba a yi ba.
Tun da ya dinga nuna wa iyaye na rubutu aka bani, amma ka san ni a karan kaina na san ban sha ba. Ni dai ba abin da aka bani, ko ruwa ban sha ba.
Tunda ita wancan tana magana akan za ka ga mutum ya zo ya haike ma mace, kila namiji, ka ga ba wanda ya damu.
Haka ne tabbas, ka san wannan su ba su ɗauke shi komai ba, ba a ɗauki wannan komai ba, kawai normal kai zaka iya ɗaukan abu. Akwai abin da idan aka yi shi A Kiristanci, kai wanda kake musulmi, kai zaka gan shi a matsayin wani babban abu ne, ka gane?
Su kuma
Especially ma kamar irin shan hannu, kaga musulmai ai ba sa haka.
irin a gaisa tsakanin namiji da mace.
Yauwa, ko muharramin ka ne ma, irin dan uwa haka, na ga ba a yi haka a musulunci. Amma kuma kai kaga a Christianity is normal, ko matan aure ko a wurin aiki kina zuwa zaki iya gaisawa da wani, is normal.
Wani mijin auren.
Yauwa, is normal.
Ba komai ba ne.
Yauwa, ba a ɗauke shi wani abun ba. Kaga wannan abubuwan dole za a fuskanci akwai bambanci.
To ya aka kare ni wajen wancan tunani naki na cewar ki gudu ki bar musu gida?
Maganan guduwa na bar gida, gaskiya tabbas ya yiwu Allah ya cika min burina a lokacin. A lokacin da na zo, muka yi waya da wannan mutumin, muka sara ga gidan da za mu hadu. In je gidan wasu 'yar uwarsu, duk ya zo irin na samu opportunity na dan fita, ya nuna min ga gidan da zan zo, ga kaza kaza. Muka gama planning ɗinmu. Ranar Juma'a ta yi, ranar da muka sa zan bar gari. Ranar ta yi kuma a ranar da zan fita daga gidanmu, ina fitowa.
Naga kin yi dariya.
Ina fitowa a ranar da zan gudu. Ina fitowa, ashe yayata ba ta gida, ban sani ba. Na fito kenan.
Kika kicibis da ita.
Ina fitowa na ɗan yi tafiya kaɗan cikin layin, sai kamar mata so ta gane, saboda me, ta ɗan ga wani abu a tattare da ni kamar da zan fita.
Kayan ki kika kwasa?
Yauwa, akwai abin da na ɗan ɗauka saboda irin su abubuwan da zan buƙata haka. Sai na ɗan ɗauka na zira haka, tunda kaga ba hijabi muke sawa bare ka zira hijabi ba wanda zai gani. Kawai sai na ɗan riƙe haka. Sai ta ce min, "Ina zaki je?" Tunda akwai wani dry cleaner, masu wankin kuɗi kenan. Nake nunawa, eh, tunda dama tun muna ɗan kai wanki haka, kayayyaki haka wasu.
Masu wankin kaya na kuɗi.
Yawwa, dry cleaners. Kawai sai na fita kenan. Ina haɗuwa da ita, sai ta ce min, "Ina zaki je?" Sai na ce wurin wani zan je, kaza kaza. Sai ta ɗan saya haka kaman
Tana mamaki dai akan yanayin da ta ganki.
Eh, sai ta ce min, "Ki sauri ki dawo, kin dai san dare yayi, kaza kaza."
Lokacin wajen dare ne?
Lokacin wajen 6 haka na fito, 6 na yamma haka. Ce min, "Kin san dare yayi, kaza kaza, kamun a fara neman ki." Na ce to shikenan. Ta zo za ta shiga gida, ni kuma na fita. To haduwan mu kenan ta ƙarshe har yau. Ban Ban ƙara sata ido ba.
Har yau baki ƙara ganin ta ba? To a daren kuka bar garin?
A'a, a lokacin a daren da na bar gida, a gidan wata mata na kwana, gidan yan uwar wannan mutumin da suka min hanyar barin gurin. So a gidanta na je na kwana. Washe gari Juma'a, kaga abin ya faru Thursday, Alhamis, Juma'a washe gari muka tashi da sassafe aka kai ni tasha.
To daga nan sai can.
Sai wani garin.
To amma duba da kusan a wajen iyayenki, su dama fa ga burinsu ba sa so. Da kika zo, tun da kila duk kina da number su ko?
Gaskiya duk ina da namban su. Da na taho, tun da kaga ba waya ne da ni ba, amma irin number, ka san dama yaro ko da makaranta zaka je, za a rubuta maka namban iyaye. Irin dai iyaye suna ƙoƙari kaga ka su haddace, yaro ya haddace namban uwarsa ko babansa, saboda mai gudun wani abin in
Duk abin da ya faru sai ka kira.
Kaga kamar yanzu a lokacin da na je kotun nan, da bani da namban sa, aka namban wa zan ba da? Kaga ana irin wannan.
Gaskiya ne.
So da na zo na dinga tunani, har nake cewa shi wanda ya taimaka min na tafin ya sani a mota akan har ƙofar gidan yan uwan nasu da na je a wani garin. Sai na je na fara rayuwata a can. Kuma still in na kwanta haka, duk da ba tilasta min aka yi musulunta ba ko wani abun ba, son raina ne. Har yau gobe addu'an da nake bayan na musulunta, addu'a nake Allah ya sa in mutu a musulma. Amma still ka san dai tunanin yan uwa yau da gobe ba za ka daina ba.
Haka ne.
Na kwanta kawai sai in ji hawaye kaza kaza, na fara kawai in fara abin da ma zai mantar da ni.
Kamar ki ɗauko wani abin da zai ɗauke miki hankali.
Yawwa, ina dan haka.
Eh, to amma da kika je wannan gari, ta ina kika fara? Duba da makarantar boko ma secondary school baki gama ba. Sannan kuma wancan islamiyya, duk da a baya kin gaya ma ita ƙawarki cewar ko ma tunda ta miki gudun cewar kar fa ki je can wannan karatun da ake muku na boko, ita wancan ƙawarki musulma, kar ki je can fa ki rasa, kin nuna mata aike ba ma matsala ko da islamiyyar ne. Ta ina kika fara, ta bokon ko islamiyyar?
Eh, da na zo kuma wannan sabon garin, sabon yanayi.
Gaskiya ne, sabon yanayi, sabon tunani.
Sababbin abubuwa, wanda abubuwan da baka saba gani ba, ko tati ma ko wani abun, kaga dole za a samu bambanci.
Dole za a samu.
Amma a haka alhamdulillah na samu na yi coping.
Kin kwafin daga su mutanen da kika samu zuwa kanki?
Eh, na yi.
Gaskiya abubuwa da dama, saboda me, a lokacin da na zo, so in na dangana ɗan yi kewar iyayena haka, tunda ina da namban mamanmu aka, ina da namban babanmu shi ma, hatta na yayata ina da shi.
Gaba ɗaya kin haddace?
Eh, tunda ma ita ba a gida take ba, tana karatu.
Ita yayarki a wani garin daban.
Sai har wata rana a zaman da na zo gidan 'yan uwan wannan mutumin nake zaune, sun ɗauke ni tamkar ya gaskiya, ba Eh, ba tsangwama, ba kiyayya, ba komai.
A gidan?
Ya nuna min soyayya mai gidan, shi ma ita ma haka.
Matar gidan.
Tamkar yarsu haka suka ɗauke ni. Hatta aka zo aka dinga kiran shi da baban wace, da sunana ke.
Kamar ana ma danganta shi da shi ya haife ki.
Yauwa, irin wayannan abubuwan.
To su a lokacin akwai yara a gidan ne?
Gaskiya suna da yara amma ƙanana ne. Ba su da yara.
Sai kika zama kamar ke ce babbar 'yarsu mace.
Yauwa, haka muka kasance. To muna cikin haka, sai ana cikin wannan abubuwan, sai ina ga tuna ina cikin wannan garin kenan. Sai ina ga iyayena sun danganta abubuwan da suke faruwa ne da ganina da suka yi da wannan 'yar makotan tasu.
Wannan ƙaramar yarinyar.
Sai suka je aka kama mai gidan.
Mai gidan?
Eh, aka ce ai ana ganin na da yarsu, kuma gashi gashi kanin sama ana yawan gani na da shi, kanin mai gidan kenan. To kenan tunda na tafi, maybe sun san wani abu akai.
Sun san inda kike. To dama ki akwai kanin mai gidan da kuke mu'amala da shi ne?
Eh, akwai kanin mai gidan, wannan mai gidan makotan tamu. Saboda idan na je wani lokacin ma za mu hada a waje, za a gaisa. Irin dai su attahiyatu lillahi, zaman tahiyya, wallahi shi ya koya min.
Shi wannan kanin mai gidan?
Shi wannan kanin mai gidan, in na zo wani lokacin ana tare ana dan gaisawa ko a waje haka. Wallahi attahiyatu lillahi da hankali a hankali ya dinga koya min. In yayi sai in rubuta shi a haka a Hausancen.
Kaga ke a lokacin kin iya rubutun Hausa?
Ban iya rubutun Hausa ba, amma ka san me? Yanzu a misali idan ka dan abin nan a tunanina, saboda ni a gani na a yadda nake, idan ka rubuta mun abu, idan ka faɗa mun kalma a French yanzu, kuma kana so in iya, to ni zan rubuta shi kaga a yanayin Yawwa, to haka nake rubutawa, kuma har nake Still na iya.
yanayin da zaki gane. kika iya.
To haka na iya ta shi.
To sai aka kama shi.
To a lokacin kuma kaga dole ana ganin yanayin ganin mu da ake ganin mu tare. To ina barin gidan sai aka ce ai dama akan musulunci ne, sai aka je aka kama kanin shi, aka ce to maybe
Wannan kanin da ake ganin ku shi aka kama ko mai gidan?
A kan ne aka kama.
Wanda kika ce shi ya koya miki ma attahiyatu lillah.
Aka kama shi, ake zargin ya san inda nake kaza, kuma ka san dole tabbas ya san inda nake.
Kuma kin gaya masa lokacin?
Shi kanin mijin?
Eh.
Ya dai ji a gidan dai duk ya san abubuwan da ake ciki. Kawai sai ya nuna musu dai bai sani ba, ashe yana can a kulle. Ni kuma ina nan garin yan uwan nasu kenan, ina tare da su. Ina zaune a ranar da safe, sai shi wannan mutumin, yayan wannan
wanda aka kama,
sai ya kira wanda nake tare da su din, ya ce gashi fa an kama so so kaza wani, ana tunanin ya san inda wace take. Sai aka ce to yanzu abin da za a yi, saboda kaga dole da tsoratarwa yau da gobe.
Yau da gobe.
Kuma wai da suka kai karan cewa suka yi wai suna zargin yayi kidnapping ɗina.
Kidnapping, kaman ya sace ki kenan fa.
Ya sace ni, kaman ya san inda nake. To ana dai haka. To da in ci gaba da barin wani abubuwan su dinga fara, sai na kawo wani tunani. Na ce to ya kamata a samu lamban da idan aka kira su ina kashe wayar bayan da za a yi su samu lamban.
Wato ki gaya musu ke da kanki, ki musu bayani.
Yawwa. Sai yana can a kame, an riga an gaya musu, sai shi da aka kira su. Sai na ce to abin da za a yi kawai, ina za a samu layi, amma fa in na kira da layin ya zama na ba a amfani.
Ke ce kike wannan tunanin, ba wani ya tsara miki ba?
Ba wani ya tsara min ba, suka ce tabbas haka ne, saboda za su iya bibiyar location ɗin abin nan ɗin. Ce to shikenan, ana cikin haka aka samo layi, na sa namban babanmu.
Dama kin haddace?
Eh, na kira shi a waya, na ce mai wace ce.
Kika faɗi sunanki.
Ya ce ina kike? Na kira wani garin ma da ma ban ma na ma san ma ba ma.
Ba ma ki san garin ba.
Ni ba ma in san garin ba. Na ce mai ina can, me kike yi a can? Na ce ni nuna mai nayi ni ba akan musulunci na tafi ba.
To.
Sabida mai nuna mai nayi, kaga na nuna ina son abu, ka nuna mun ba za ka mun ba. Kuma bayan na nuna muku hakurin da nayi, kuna son gama ta kaza kaza. So sabida abin da yasa ni a lokacin da na bar gidansu, bai kamata a ce na ɓoye musu akan addini bane ba, su san iya akan addini ne, amma me saboda wannan ya samu ya kuɓuta daga hannunsu, su ma yi tunanin.
Wato shi yasa kika yi dabara, ba fa akan wannan addini bane, akan tsangwaman da suka yi miki ne yasa kika bar Gida.
Sai Na ce musu a san da nake wa addinin na bar shi saboda ku. Amma ku kawai ku samu ku dawo da ni cikin ku yanda nake.
Kun kasa dawowa da ni.
Shi yasa kawai na tafi.
Kika nuna masa ai dawo, rashin dawowa da ke normal shi ne dalili.
Eh, sai na gaya mai haka, sai ya dinga dan Allah in dawo gida. Shi ya min alkawarin hakan ba zai kara faruwa ba. To in ma akan addinin ne ma ki dawo.
Sun yadda ki?
Eh, in dawo sun yadda sai kuma ka san Allah ba wani yaddan da suka yi.
Ba su yaddan ba?
Kawai ba su yaddan ba, kawai abin da yake ransu shi za su yi. Na nuna mai ni ba wai addinin ma ba ne ba, amma ni yanzu gaskiya ni yanzu a nan ma da kuka nuna min hakan da na zo ma kara musuluntan ma na yanzu addini Nake na ce mai yanzu ma hankali na kwance ke.
Kika ce mata?
A'a, ba za a yi haka ba, in dawo gida kaza kaza mene mene. Na ce a'a, especially ma yanzu da suka san ma na karya wannan alkawarin da muka yi, in na koma ai da matsala. Kawai
Gaskiya kin san da matsala. To amma da kika kira shi mahaifinki, ya kika lura da yanayinsa na ɗimuwa?
A tsorace yana ta magana, ana magana baki na rawa, don Allah kaza kaza mene mene, irin dai haka.
Kamar bakinsa na rawa.
Eh, bakin shi na
To kin gaya masa cewar akwai wanda kuka kama ne, ya kamata ku sa a sake shi ko me?
A'a, ni ban nuna mai ba. Idan ma na nuna mai haka da
Zai gane cewar ta ina kika samu labari.
Kamun ma mu gama mu fara wayan, shi wannan mutumin, baban sabon baban nawa, ya nuna min kan ma in nuna musu da alakan wani abu ko na su da kansu ma za su je su sako shi.
Ko kin san wani abu da ke faruwa.
Sun ce mai kaza kaza, ni fa ina wani garin. Ya ce yanzu ba wanda kuke communicating a nan garin da muke? Na ce ni ba wanda nake in ba kai da na kira yanzu ba. Kenan ba wanda ya sani ma sai ni yanzu da na sani.
Yake bugun cikin ki.
I, ko yana tunanin zan iya gaya mai wanda ya sani. Na ce ni ba wanda na sani, ni kai dan ma sai yanzu ma na kira ka na gaya Saboda na san hankalinku ba zai kwanta ba, haka dai na nuna mai.
Kika gaya masa.
Ya ce yana cikin magana ma kawai na fara kuka. Ya ce mun me na kukan, ba na ce ki dawo ba mun hakura? Na ce na san ba ku hakura ba. Kawai ita mamanmu sai ta ƙwace wayar. Ina ga suna tare. Ai idan kika dawo, ta ce wallahi duk inda kike sai mun nemo ki, kuma in kika shiga hannu kashe ki za a yi complete.